Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku je da sojojin ƙasar ta Rasha suka mamaye sojojin Amurka. Amurka ta ce sojojin Rasha sun kutsa cikin sansaninta da ke jamhuriyar Nijar. Ha kuma zalika dai masu sauraro, sai dai ƙara sauraron irin yadda ƙungiyar ECOWAS ta ƙara yin kira ga jamhuriyar Nijar da kuma Mali gami da Burkina Faso akan cewa kamata ya su dawo cikin ƙungiyar domin a ci gaba da gudanar da aikin ceton ƙasashen yammacin Afirka. Matukar kuma idan ba haka ba, to fa tabbas hakan ba ƙaramin cikas ba ne da kuma baya ga ƙasashen yammacin yankin Afirka. Ha kuma zalika dai masu sauraro, muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya, irin halin da ƙasar ke ciki. Haka zalika kuma muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Togo, bayan da ƙungiyar ECOWAS ta tura mambobin ta akalla sama da mutum 40 zuwa ƙasar domin sanya ido akan zaɓen da ake gudanarwa a ƙasar. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Kasar Amurka ta sanar da cewa sojojin Rasha sun kutsa kai cikin sansanin sojojin saman Nijar wanda ke ɗauke da sojojinta, bayan umarnin da gwamnatin ƙasar ta bayar na ficewarsu daga cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun bai wa Amurka umarnin janye sojoji kusan 1,100 da ke cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, bayan kwashe shekaru suna haɗin gwiwa wajen yaƙi da 'yan ta'adda a yankin Sahel, waɗanda suka yi sanadiyar hallaka dubban mutane. Wani jami'in sojin Amurka ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Reuters cewar waɗannan sojoji na Rasha ba sa cuɗanya da nasu, sai dai sun mamaye wani sashe na sansanin sojin sama mai lamba 101 wanda ke kusa da tashar jiragen saman Diori Hamani da ke birnin Yamai a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wannan yunkuri na sojojin Rasha ya tabbatar da kusancinsu da sojojin Amurka a daidai lokacin da ƙasashen biyu ke matuƙar takun saka a ɓangaren soji da kuma diplomasiya dangane da yaƙin Ukraine. Wannan mataki kuma ya daɗa jefa shakku akan makomar kayayyakin sojin ta kashe miliyoyin daloli wajen kafa su a cikin ƙasar, yayin da jami'in sojin ya bayyana halin da suke ciki a matsayi na ɗan gajeren lokaci wanda za su iya jurewa. Sai dai kuma sakataren tsaron Amurka Austin Lloyd da ke tsokaci a kan lamarin ya yi watsi da duk wata fargabar samun arangama a tsakanin sojojin ƙasashen biyu da ke Nijar da kuma makamantansu da kuma makaman nasu da suka mallaka, yayin da ya bayyana cewa dakarun Rashar na wani ɓangare ne na daban wanda baya kusa da kayan sojojin Amurka. Lloyd ya ce yana matuƙar mayar da hankali akan kare sojojin Amurka da kuma kayan aikinsu, yayin da ya tabbatar da cewar ba sa fuskantar wata barazana a Nijar. Sojojin da suka ƙwace mulki a wasu ƙasashen Afirka sun baiwa Amurka da ƙawayenta umarnin janye dakarunsu a wani yunƙuri na nisanta kansu daga gwamnatocin ƙasashen yammacin a duniya. Bayan shirin janyewa daga Nijar, sojojin Amurka sun kuma fice daga Chadi a 'yan kwanakin da suka gabata, yayin da su ma na Faransa suka janye daga ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, wanda hakan da ke ƙara nuna kan cewa tabbas dangantaka da yana ci gaba ne da ƙara tsami tsakanin ƙasar Amurka da kuma Faransa game da jamhuriyar Nijar ɗin. Halin da ke ciki dai har yanzu dai jamhuriyar Nijar ɗin sun bayyana kan cewa ba sa buƙatar ci gaba da zaman sojojin Amurka a ƙasar tasu ta jamhuriyar Nijar, yayin da kuma Amurkan har yanzu take neman sasantawa domin ganin an ba ta dama ta bar sojojin nata da ta jibge sama da mutum 1,100 domin su ci gaba da gudanar da ayyuka a ƙasar, kamar da yadda suka bayyana kan cewa sojojin nasu suna gagarumin taimakawa sojojin jamhuriyar da kuma taimakawa yankin Sahel domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma sanya ido akan abubuwan da ke adabar wannan yankuna. Sai dai su kuma sojojin ƙasar ta Amurka, sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma al'ummar Nijar sun ce cewa tabbas sojojin Amurka babu wani abin da suke tsinanawa na a zo a gani tun zaman da suka yi na tsawon shekara da shekaru suna zaune a wannan yankuna, babu wani abin a zo a gani da suka tsinana a wannan yankuna. Haka zalika kuma a ƙasar ta Najeriya dai mutane da dama ne na yin ƙaura sakamakon ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga a jihar ta Zamfara. Rahotanni daga jihar Zamfara da ke ƙasar ta Najeriya na nuna cewa jama'a a yankin ƙaramar hukumar Zurmi na ci gaba da ƙaura zuwa wasu wuraren sakamakon ƙaruwar hare-haren 'yan fashin daji kan garuruwansu a kwanan nan. A cewar rahotannin, daga cikin wuraren da aka kai wa hari har da garin Zurmi shi kansa, wanda ke cikin manyan garuruwa a jihar ta Zamfara.
Shaidu sun ce maharan dai kan fasa gidaje ko ƙona su tare da kashe mutane da kuma sace wasu. Haka zalika dubbannin al'umma dai suna ci gaba da bayyana irin halin baƙin ciki da kuma halin kunci da suke ciki. Haka zalika dai kuma jihar Katsina, inda kuma nan 'yan bindiga sun kashe mutane akalla sama da mutum 25. A yau ne dai Juma'a aka yi jana'izar mutum 25 waɗanda 'yan bindiga suka kashe a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya. Mutanen sun gamu da ajalinsu ne bayan da mahara suka mamaye yankin ƙaramar hukumar mulki ta Sabuwa a jiya Alhamis da daddare. Haka ma 'yan bindiga suka sace ƙarin wasu mutane da dama. Garin na Sabuwa dai na iyaka ne da jihar Kaduna, wanda ita ma ke cikin yankunan da ke fama da hararen ta'addanci a Najeriya. Har yanzu dai matsalar taɓarɓarewar tsaro na ci gaba ne da ƙara jefa dubbannin al'umma cikin tashin hankali a ƙasar ta Najeriya. Duk da dai gwamnati da kuma jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya sun ce cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu domin daƙile hare-hare da kuma matsalar ta'addanci da ke addabar ƙasar, sai dai kuma 'yan ƙasa sun ce cewa har yanzu dai ana ci gaba ne da musu kisan gilla, kuma kazalika kamar gwamnati ma bata damu da halin da suke ciki ba, domin kusan kullum sai 'yan bindiga da mutane da dama an sace wasu, wanda har kawo yanzu akwai dubbannin mutane da dama a hannun 'yan ta'adda, wanda dai har kawo yanzu ba a samu nasarar kwato su ba ko kuma a biya irin makudan kuɗaɗen fansa da 'yan bindigan suke buƙata. Haka zalika kuma a jihar Kaduna ana zargin maharan nan sun hallaka mutane da dama a Kangi da ke unguwar Matinja a ranar Alhamis 2 ga watan shekara ta 2024. Wannan hari na zuwa ne mako ɗaya bayan miyagu sun hallaka wasu mutane uku a Kakanki da ke jihar ta Kaduna, kamar yadda gidan jaridar Punch ta rawaito. Yayin harin, maharan sun hallaka 'yan banga guda takwas tare da sace masu sarautar gargajiya na Kangangi da ke Saya. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Kaduna, ASP Mansur Hassan, ya tabbatar da haka ga gidan talabijin Channel. Mansur ya ce jami'an suna ci gaba tattara bayanai domin sanin yawan waɗanda suka mutu. Wani shugaban al'umma a yankin wanda ya kira da suna Muhammad Amin ya ce maharan sun farmaki 'yan banga ne lokacin da suke neman ceto wasu da aka yi garkuwa da su. Amin ya ce an yi garkuwa da mutanen ne a yayin da suke kan hanyar su ta zuwa jana'iza a Kakangi da Sabon Layi. Muhammad Amin ya ce 'yan bangan sun yi nasarar kashe wasu daga cikin maharan, sai dai miyagun sun sace masu sarautar gargajiya guda biyu, wanda kuma tabbas wannan lamari ne wanda ke ƙara jefa dubbannin al'umma cikin fargaba da kuma tashin hankali, irin yadda 'yan bindiga har yanzu dai ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka ba tare da an kawo an taka musu birki ko kuma an kawo ƙarshen su ba, wanda dai har kawo yanzu dai 'yan bindiga na ci gaba da kai ƙara kai farmake-farmake a gurare daban-daban a jihar Kaduna, Katsina da kuma Zamfara da dai sauran wasu wurare. Amma dai a ƙasar ta Najeriya, jihar Zamfara da Sokoto da Kaduna da Katsina su ne dai wa'innan garuruwa da suka yi fama da matsalan kai hararen 'yan bindiga. In kuma gaziya can jihar Maiduguri, wato yankin Borno, su kuma nan dai suna fama ne da matsalan 'yan ta'adda waɗanda suka jima suna adabar wannan.